Allah da ba mu mulki 2023 shi zai ƙara ba mu mulki a 2027 Dan Moɗi koma. Yanda ina tabbatar maka Dan Moɗi yake aika, yanda mai girma Alhaji Amuru Bola Tinubu yake aiki a jihar Jigawa, inda mataimakansa na musamman ciyawomin suke aika, inda al'umma suke aika suke da Dan Moɗi fiton arziki ne, su za su fito su tangula Dan Moɗi ƙuri'a. Ina ga ba dan PDP, ba dan APC, ba dan NPP, kowa ya gamsu Dan Moɗi mutumin Allah ne. To alhamdulillah, mai girma Aminu Ino Kashiko zuwa muka yi mu gode mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi irin aika da yake a jihar Jigawa, ko mu yan babare da Garki ban gajiya da godiya inda suka fito suka tabbatar nasarar APC ƙarshen jagorancin Malam Umar Dan Modi. Ina tabbatar maka mun ga abin da muka gani, kuma talakawa sun yi kara sun ce alfarmar Malam Umar Dan Modi suka fito suka zaɓi Umar tarayya domin irin aikan da ya kawo a jihar Jigawa. Shine wanda ya zo gwamna yake girmama mutane, mata, matasa, sarakuna, 'yan kasuwa, kowa ya yadda ɗan jihar Jigawa ya ce a gabansa. Dan Modi shine ya zo ya ɗauki matasa aiki, ba su ofa harkar koyarwa, ofa harkar lafiya. Gwamnatin ta gabata ba ta ba da ofa da Dan Modi bayar a jihar Jigawa ba.
Amma gajiyar da ake cewa Dan Modi ana ci yanzu.
Ai maganar gajiyar ta ina, abinda sun gaya maka wannan sunanta sabuwar jihar Jigawa, ba gwamnati ce ta yan wawa ba, gwamnati ce ta family ba, wani ba ta al'ummar jihar Jigawa, kowa da kowa zuwa yake bada gudunmawa. Ko mai ga Dan Modi fitowa yake na aikin alheri. Kana ganin yadda ake yi local government, local government ana tattaunawa da al'umma halin da suke ciki, me aka yi muku, me kuke da complain, a gaya gwamna. Wannan shine ake buƙata. Da wannan muke godewa masu taimaka masa, musamman Malam Muhammad Idris Dan Zomo, inda advisor harkar agric, inda yake ba mai girma gwamna shawara, kuma iya da mai girma gwamna mai kaunarsa ne, kuma iya da ya ƙarar gwamna, ko iya da gwamna ya maimaita gwamnatinsa da ikon Allah. Sun ɗauki ɗarayar talla Ɗan Modi popular su a jihar Jigawa da ikon Allah, da Allah 'yan hasada da 'yan babakere da ikon Allah kwarkwa ta biya ba.
Baba, ta yaya Dan Modi zai koma bayan ana caccakar ɓangaren da ake ga shi ne ya yi shi a jihar Jigawa?
Ai ba caka bace, Dan Modi al'ummar jihar Jigawa ga gurin Allah muke nema, kuma Allah da ba mu mulki 2023 shi zai ƙara ba mu mulki a 2027 Dan Modi koma. Yanda ina tabbatar maka Dan Modi yake aika, yanda mai girma Alhaji Amuru Bola Tinubu yake aiki a jihar Jigawa, inda mataimakansa na musamman ciyawomin suke aika, inda al'umma suke aika suke da Dan Modi fiton arziki ne, su za su fito su tangula Dan Modi ƙuri'a. Ina ga ba dan PDP, ba dan APC, ba dan NPP, kowa ya gamsu Dan Modi mutumin Allah ne. Dan Modi malami ne mai magana ɗaya, Dan Modi mutum ne wanda yake gwamnati a buɗe, Dan Modi mutum ne wanda ya ba mu matasa aiki, ya ba mu matasa dama a gwamnati, ba gwamnati aka yi ƙwarishe gwiwa ba. Ina tabbatar maka duk babar da Garki ka ɗauko mun ɗan tsohon gwamnati wanda zai kashe mai girma ministan nan naira miliyan 10, babu shi. Saboda yau a babar da Garki ka gaya mutum ɗaya wanda gwamnan nan tsohon gwamna ya taimaka, amma yau Dan Modi da ya zo jihar Jigawa ba wata ƙaramar hukuma, ba wata mazaɓa, ba za ka ce ga matashi ko attajiri wanda Dan Modi taimaka ba, wanda fito da su, wanda suke kashe harkar nan kuɗi kuma suke ta Dan Modi alheri ne. Ina tabbatar maka wallahi duk ƴan asarar da siyasa da duk ƴan antifati nan da ku antifati da ikon Allah Dan Modi zai koma, domin jiya ba ta yi aiki ba, yau ta fi jiya.
Ba fa za ku kai shi ku baro ba, anya ba ba siyasa.
Magana muke maka dan mai girma Aminu Ino Kashiko, mu ba yan ABC ne, duk arewacin Najeriya za mu shiga mutunta mutanen mu, kuma dan waɗannan mutumin Allah ne. Mu ina gaya maka, mu fa muna gaya maka wannan karamanci muke na APC, domin Ahmadu Bola Tinubu ya ba su amfani, ya ba su mukamai su taimaki al'umma. Amma yau ministocin nan fa ina tabbatar maka Tinubu dole ka zo ka gyare-gyare a kujerun da ministoci. Wallahi azim wa'annan mutanen akwai matsala a harkokin nan fa, musamman a jihar Jigawa. Ministan ta ilimi tana ƙoƙari, amma wannan ministan tsaron fa ina tabbatar maka akwai ayat tambaya kansa. Magana ta gaskiya, wannan harkar da yake mana mun kasa gane sa gaba. Wai shin da ya zo Babura me ya fara Babura zaɓen nan? Abin da so a gaya mana duk mutanen tsohon gwamnati, mutanen Badaru, ku gaya mana wa kuka yi a wannan takarar da aka yi ta ba election a jihar Jigawa.